Masu sauraro, barkanmu da wannan la'asariya, da fatan kuna lafiya. Sunana Muhammad Hafiz Baballe, tare nake da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Lahadi 25 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To, jiya Asabar ƙungiyar ECOWAS ta ɗage takunkumin ta aka bawa Nijar a daidai lokacin take neman wani sabon salo na daƙile fice wasu daga ECOWAS. Majalisar Yaƙi ta Isra'ila ta amince da aika masu shiga tsakani zuwa Qatar don ci gaba da tattaunawa kan shirin tsagaita wuta a Gaza. Daga nan za a cewa manoman ƙasar Poland sun toshe babbar hanyar shiga Jamus a wata sabuwar zanga-zangar adawa da ƙa'idojin EU da haraji a yau Lahadi.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa al'ummomi da ke zaune kan iyakokin Najeriya da Nijar na ci gaba da nuna farin cikin su kan ɗage wasu takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta yi a kan Nijar.
Mu wanga takunkumi da an ka hidda muna nan Nijar mun ji daɗi, saboda muna jiran wagga rana Allah shi gwada mana ita, kuma Allah ya gwada mana ma da rai da lahiyar mu, mun ji daɗi. Yanzu abinda muka so, Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya.
Daga nan za mu kawo muku sabon shirin ɗan dandalin 'yan jarida da Nasiru Adamu El-Hikaya zai gabatar, inda shirin ya tattauna wasu muhimman labaru a Najeriya. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi na lafiya, ga labaran duniya. Jiya Asabar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ce ta ɗage takunkumin ta aka ba wa Nijar a daidai lokacin take neman wani sabon salo na daƙile fice wasu ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soja daga ficewa daga ƙungiyar ta siyasa tattalin arziki, matakin da ke barazana ga haɗin kan yankin. Shugabannin ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS sun gana domin tunkarar rikicin siyasa a yankin da aka yi juyin mulki a watan Janairu, inda sojojin Nijar da Burkina Faso da Mali suka yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar mai ƙasashe mambobi 15. Bayan tattaunawar sirri, ECOWAS ta ce ta yanke shawarar ɗage takunkumin ta aka wa Nijar da suka da rufe kan iyakokin ƙasar, takunkumi kan babban bankin ƙasar da kaddarorin gwamnati, da kuma dakatar da hada-hadar kasuwanci nan take. A cikin wata sanarwa ta fitar ta ce an yi hakan ne saboda wasu dalilai na jin ƙai, amma za a ɗauki matakin a matsayin sassauci yayin da ƙungiyar ECOWAS ke ƙoƙarin shawo kan ƙasashen uku na mulkin soja su ci gaba da kasancewa cikin ƙawancen da aka kwashe kusan shekaru 50 ana yi. Jiya Asabar Majalisar Yaƙi ta Isra'ila ta amince don aika masu shiga tsakani zuwa Qatar don ci gaba da tattaunawa kan shirin tsagaita wuta da kuma dawo da wasu mutane kusan 130 da aka yi garkuwa da su a Gaza, in ji jami'ai da kafafen yaɗa labarai na cikin gida. Wakilan Isra'ila sun koma ne a jiya Asabar daga tattaunawar zaman lafiya a birnin Paris, inda a ranar Juma'a suka gana da masu shiga tsakani a Qatar da Masar da kuma waɗanda suka taimaka wajen haɗa kan tsagaita wuta da aka yi a watan Nuwamba, inda aka sako da dama daga cikin waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su domin neman sakin fursunonin Falastinu. Majalisar Yaƙin ta gana a ranar Asabar don jin cikakken bayani kan tattaunawar, in ji mai ba da shawara kan tsaro Tzachi Hanegbi. Yau Lahadi rundunar sojin Ukraine ta ce Rasha ta yi asarar dakaru 409,820 a Ukraine a yaƙin da ta kwashe shekaru 2 tana yi kan Ukraine. Babban hafsan hafsoshin sojan ƙasar Ukraine ne ya wallafa asarar da Rasha ta yi a wani rahoto a shafin Facebook. Bugu da ƙari, rahoton ya kuma ce ƙasar Rasha ta yi asarar sojojinta 819 a ranar da ta gabata. Rasha dai bata ce komai ba. Rundunar sojin saman Ukraine ta sana a ranar Lahadi cewa dakarunta sun kakaɓo jiragen saman Rasha marasa matuƙa 16 cikin 18 da suka nufi yankunan Ukraine da dama.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai sake dawo mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Yayin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ta ɗage wasu takunkumai da ta kakaba wa jamhuriyar Nijar bayan wani taro na musamman da ƙungiyar ta gudanar a ranar Asabar a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, kan zaman lafiya da siyasa da kuma tsaro a yankin ƙasashen ƙungiyar. Al'ummomi da ke zaune kan iyakokin Najeriya da Nijar dai sun nuna farin cikin su kan wannan mataki da ECOWAS ta ɗauka. Daga Birnin Konni Ga rahoton da wakilin Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
Biyo bayan sanarwar ɗage takunkuman da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka ECOWAS ko sai dai yawo ta ba da a kammala taronta a hedikwatar ta da ke Abuja, birnin tarayyar Najeriya, a ranar Asabar da gabata. Yanzu haka ɗaya daga cikin fannonin da mazamna iyakokin Nijar Najeriya suka sakawa idanuwa shine kasuwanci. Ta la'akari da yanda abin ya tagayyara a tsawon watanni 7 da Nijar ke cikin takunkumi. Malam Musa Idrisa Kado mai inkiya Oja, masanin harkokin ƙasa da ƙasa ne, na cewa wannan abin ya yi kyau saboda kowace ƙasa ba za ta isar makanta ba.
Saboda duk ƙasashen duniya hulɗa da su yana da muhimmanci kuma yana da kyau, saboda hulɗa da ƙasashe na makwabta abu ne mai muhimmanci. Kenan ya kamata mutane su san da abun da an kai na maraba da wannan abu, kuma Allah Ubangiji ya sa shi ya alheri da ƙasashen da mu da Nijeriya duka da wani ƙasashe duka makwabta, saboda ka gani fannin kasuwanci, fannin zirga-zirga da mutane talakawa kowa da wadata, wannan yana da kyau, saboda in ba haka an kai ba, saboda kowa tsakanin mu da mu da su kowa ya wahala.
A nasu ɓangaren 'ya'yan Najeriya da na haɗu da su a kan wannan iyakar ta Nijar da Najeriya a yau ranar kasuwar ƙasa da ƙasa ta Illela Local Government da ke tattara jama'ar ƙasashe da dama na nahiyar Afirka ta Yamma, sun yabawa cire wannan takunkumin da ECOWAS ta wa Nijar.
A matsayin na ɗan Najeriya, mun ji daɗin fidda wannan takunkumi da aka sama ainihin ƙasa domin ci gaba ainihin ga kowace ƙasa, domin a ji daɗin zamantakewa. Saboda haka yanzu babu wani abun da za mu yi illa muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya kama su wannan tunani na ainihin buɗe wannan boda domin mu samu ci gaba tsakaninmu junanmu.
Ne Ibrahim Mai Grace, ƙwarai nike local government. Kuma muna godiya sosai, kuma muna matuƙar jin daɗi. Wallahi muna godiya kuma muna matuƙar jin daɗi irin wanga al'amari da ya samu na farin ciki. Wallahi mun yi murna sosai, tunda farko muna cikin hawala'i, wallahi a ce ba a ƙetarowa kuma ba a shiga, mu mun shiga hawala'i, tunda mu dai nan Nijar nan na a wurin neman abincin mu, wallahi cin mu da shan mu nan na Allah ya sa yake, kuma nan na muke neman shi, kuma Allah gwargwadon hali muna samu.
A nasu ɓangaren 'yan Nijar da ke wannan iyakar ta ƙasa da ƙasa sun godewa wannan matakin na cire takunkumi wa ƙasar su.
Mu wanga takunkumi da an ka hidda muna nan Nijar mun ji daɗi, saboda muna jiran wagga rana Allah shi gwada muna ita, kuma Allah ya gwada muna ma da rai da lahiyar mu, mun ji daɗi. Yanzu abin da muka so, Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya suke, saboda mi mu dai tun ba a mu ba mu iske ta haka. Yanzu kuma da Allah ya yi muna yawancin rai, yanzu ga shi ana son a haɗa su a gama su, kuma Allah ba zai yarda ba.
Zabura mun ji daɗin wanga al'amari da yanzu an ka zo ƙarshe na buɗe boda ta Najeriya. Alhamdulillah, wallahi abu yayi yayi wallahi. Kuma gwamnatin Najeriya, Allah shi ya albarka da shi tsakanin wanga al'amari haka daidaita, wallahi yayi, mun ji daɗin wanga abu wallahi, Allah ba zaman lafiya.
Shi ma wani ɗan ƙasar Benin da ke zamne a jamhuriyar Nijar cewa yi.
Bon, moi, je suis béninois. Donc, je vis actuellement.
Ni ɗan Benin ne kuma ina nan zamne a jamhuriyar Nijar. Gaskiya mun ji daɗi tun lokacin da aka ɗage waɗannan takunkuman, mun ji daɗi sosai.
Ces sanctions soient définitivement levées. Donc, on est vraiment heureux.
'Yan Nijar dai sun waye gari suna godiya ga Allah tare da karrama shugaban ƙasar Togo, wanda shine ya yi tsaye tsayin daka ganin hakan ta tabbata, tare da shi har da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Yakubu Gowon. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gai da Haruna, yanzu kuma ga Sarfilu ya da mana da ƙarashin labaran duniyar.
Manoman ƙasar Poland sun toshe babbar hanyar shiga Jamus a wata sabuwar zanga-zangar adawa da ƙa'idojin ƙungiyar EU da haraji a yau Lahadi. Manoma a faɗin Turai sun kwashe makonni suna zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da abin da suka ce na ƙa'idojin muhalli da ya wuce kima, yin gasa da shigo da wasu kayayyaki masu sauƙi daga wajen Tarayyar Turai da kuma ƙarancin kuɗin shiga. A yau Lahadi ne manoma daga Poland suka tare babban hanyar A2 kusa da Sulvilis a gabashin kan iyaka da Jamus. Kakakin 'yan sandan yankin Ewa Mufulo ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa an kafa shingen ne da ƙarfe 1 na rana. Da farko dai manoman sun yi shirin rufe hanyar na tsawon kwanaki 25, amma sun rage shi bayan tattaunawa da wakilan yankin da 'yan kasuwa da masu safara.
A yau Lahadi ne aka buɗe rumfunan zaɓe a ƙasar Belarus da ke ƙarƙashin ikon 'yan majalisar dokoki na ƙananan hukumomi da ke shirin tabbatar da mulkin kama karya na shugaban masu mulkin ƙasar. Duk da kiraye-kirayen da 'yan adawa suka yi na ƙauracewa zaɓen, waɗanda suka yi watsi da zaɓen a matsayin zaɓe maras amfani. Shugaba Alexander Lukashenko, wanda ya kwashe shekaru kusan 30 yana mulkin Belarus, ya zargi ƙasashen yamma da yunƙurin yin amfani da ƙuri'un wajen gurgunta gwamnatinsa da kuma dagula al'ummar ƙasar mai mutane miliyan 9.5. Yawancin 'yan takara wato na cikin jam'iyyu huɗu da aka yi wa rajista a hukumance: Belarus, jam'iyyar Kwaminisanci, da jam'iyyar Liberal Democratic Party da jam'iyyar Labour and Justice. Waɗannan jam'iyyun duk suna goyon bayan manufofin Lukashenko. Kimanin wasu jam'iyyu guda 10 ne aka hana yin rajista a bara. Jagorar 'yan adawa Belarus, Svetlana, wanda ke gudun hijira a makwabciyarta Lithuania, bayan ya kalubalanci Lukashenko a zaɓen shugaban ƙasa na 2020, ya buƙaci masu kada ƙuri'a da su ƙaurace wa zaɓen. Daga ƙarshe, Donald Trump ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican a jihar South Carolina, inda ya doke babbar abokiyar hamayyarsa ta ƙarshe, tsohuwar jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley, a jihar ta. A yanzu Trump ya share duk wata takara tare da samun mafi yawan wakilan Republican, wanda ya ƙara samun nasarorin da ya samu a baya Iowa da New Hampshire da Nevada da tsibirin Virgin Island. Ba makawa za a sake fafata a zaɓen 2020 da shugaba Joe Biden. Nasarar da tsohon shugaban ya samu a ranar Talata zai ƙara matsin lamba ga Haley, wacce ta kasance gwamnan South Carolina daga 2011 zuwa 2017, ta fice daga takarar fidda gwanin. Amma Haley ta tara maƙudan kuɗaɗe na yaƙin neman zaɓe, kuma ta sha alwashin ci gaba da kasancewa a gasar, duk da yawan tambayoyi game da inda za ta iya lashe duk wata gasa mai zuwa.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun matashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Haka kuma ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsangwama ko cin mutum ci ba shi sauyin na ɗan jarida, ɗan uwa na ɗan jarida, ba gudu ba ja da baya.
Malamai, barkanmu da dawowa shirin dandalin 'yan jarida na Muryar Amurka kan muhimman lamura da suka faru a wannan mako a Najeriya. Za mu taɓo batun nan na shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya ce gwamnati ta bawa gwamnoni naira biliyan 30 waje ma da kuɗaɗen da suke samu a wata-wata. Sai ko mu taɓo maganar nan ta rufe kafar nan ta Binance da gwamnatin Najeriya ke zargi da ta da farashin dala. Sannan wataƙila muna da lokaci sai mu taɓo rahoton hukumar zaɓe da ke nuna dalilan wannan shafi na tattara sakamako na na'ura bai yi aiki ba zaɓen 2023 da ya gabata. Muna tare da Hayatu Husaini, wanda ɗan jarida ne mai zaman kansa Abuja, ma yana aiki da jaridar nan ta Neptune, sai kuma Jamilu Bala Muhammad, wanda shi ma ɗan jarida ne mai zaman kansa Abuja. Hayatu, me za ka ce kan wannan ikirari da shugaban majalisar dattawa ya kan gwamnoni?
Malam Nasiru, wannan ikirari da shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya yi, to a halin gaskiya dai in dai babu kanshin gaskiya ba zai fito ya wannan magana ba. Amma da ya yi wannan bayani, sai gwamnan Oyo Seyi Makinde ya fito ya kalubalanci shugaban majalisar dattawa da cewa wannan magana da ya ba haka yake ba, su gwamnoni ba wanda ya ba su wannan kuɗi, saboda ya ce yanzu ba lokacin siyasa ba ne, lokaci ne na serious aiki. To saboda haka ya ce wannan abu ne wanda zai iya kawo rudani a tsakanin jama'a. Su fa su wakilai ne na jama'a, suna shugabannin jama'a ne, ba kuma wai sun zo su yi wasa ba ne, jama'a suka zaɓe su. Amma duk da haka, tun da dai shi 'yan Najeriya.
Kowa sun dai ma hasashen da shugaban majalisar dattawa ya yi, da shi kuma gwamnan Oyo ya ce a madadinsa na gwamnan Oyo da kuma mataimakin taron gwamnoni na Najeriya yake magana, ya ce kuma ya tsaya tsayin daka a wannan magana, baya janyewa da baya. To amma ni abin da nake gani shine, in dai zancen cewa ba ba su kuɗi ba da gaske ne yadda ya faɗa, da ya kamata wayansu gwamnoni kamar gwamnan Borno, gwamnan Niger ko kuma gwamnan Katsina, wayanda ake ga yanzu su ne suke kan gaba wajen a arewa, especially ma arewa, yanda suke da kuzari, jama'a na yaba su, ya kamata a ce su ma sun fito sun mai da martani nan, sai mu yadda cewa ba a ba su kuɗin ba. Saboda shi yana cewa ai hukumar FIRS ita mai tara kuɗi ne, ya za a yi a ce ita ta ba su kuɗi bayan akwai kaso da gwamnatin tarayya take ba su wata-wata?
Wato wannan ma dai ya nuna kusan shi ya yi magana ne a matsayinsa na gwamnan jihar Oyo kawai, kuma na jam'iyyar PDP. Sannan in mun duba shi ma Godswill Akpabio ya tsohon gwamna ne na jihar Akwa Ibom. Jamilu Bala Muhammad, me zaka ce kan wannan martani da shi Seyi Makinde kan bayanan Akpabio?
To da farko dai ma Nasiru, wannan ikirari na shugaban hukumar dattijai ko majalisar dattawa ta tarayyar Najeriya, Godswill Akpabio, wato fasa kaman fasa kwai ne, za ka iya kira ya fasa kwai. Wani abu ne aka yi a rufe ba a sani ba, amma tun da shi yana da masaniya ya faɗa wa 'yan Najeriya ga abin da ake ciki. Kuma duba da cewa 'yan Najeriya suna ta kuka na cewa hauhawan kayan masarufi da matsin a rayuwa ko kuma tsadar rayuwa, to sai ya zo ya ce gwamnatin tarayya ta ba wa gwamnoni waɗannan kuɗaɗe biliyoyi har 30. To ai ba abin za mu ce masa sai dai mu gode mata da ya faɗa. Kuma a matsayinsa ba zai yi ƙarya ba, irin wannan batu mai babba ya faɗa cewa an ba da kuɗin nan ba alhali ba a ba, kamar yadda shi gwamnan Oyo Makinde, Seyi Makinde, ya fito yake nema ya karyata. To mu ai Najeriya ba wawaye ba ne, sun sani cewa gwamnatin tarayya dama lokaci-lokaci takan ba wa jihohin ko kuwa gwamnonin jihohi wani tallafi idan wata matsala ta taso. So ba sabon abu ba ne. Me yasa ma shi Makin da zai zo ya karyata? Shi sabon abu ne a ce gwamnatin tarayya ta ba da wani abu? Dama wasu lokuta ta faɗa kowa ya sani, duk duniya ta sani. Wani lokaci kuma ba dole ba ne, isu isu take, sai wanda suke cikin gwamnati ne za su san an yi haka. To lalle kam 'yan Najeriya suna nan sun zuba ido, sun zuba gwamnoninsu ido su gani cewa shin gwamnonin za su fito da waɗannan kuɗaɗe da aka ce an ba su domin su rage wa 'yan ƙasa ko 'yan jihar su raɗaɗin halin kakanikaye da ake ciki. Wannan kawai shi ne.
Yawa Jamilu, bari mu koma kan darasinmu na biyu don kada mun ji wannan mu dan yi amfani da lokacin gaba ɗaya mu tattauna sosai kan wannan. Hayatu, an rufe wannan dandali na Binance wanda ya haɗu da irin dandali irin na su crypto ɗin nan da gwamnatin Najeriya ke zargi cewa suke tada farashin dala, kuma gwamnati na gani wannan wani mataki ne mai muhimmanci, duk da su ma 'yan canji sun yi kira cewa a rufe waɗannan sassa ɗin. Yaya ka ga wannan matakin, ya tasirin sai
Eh, ali gaskiya wannan yadda matakin da suka ɗauka daidai ne, saboda shi harka wannan crypto ma gaba ɗaya ba shi da fa'ida a gare ni, saboda an ka lura ya ƙara mai da mutane sakaltattu. Yawancin matasa wannan harka yawanci yanzu duk sun mai da shi shine harkar neman kuɗi. Suna samun kuɗi ne kamar za mu ce kuɗin banza, tunda ba kai wuya ba sha wuya ba, kawai kuɗi na shigo ma. To amma kuma a wani shafi da na gani, wani mai hasashe yake ba da labari a daren da aka ce a gwamnatin tarayya ta rufe crypto, ya ce lokacin dala ta kai naira 190,900, tana ƙoƙarin ta shiga 2,000. Amma a daren sai na gane cewa dala ta faɗi ta koma naira 1,300. To amma ban tabbatar ba, saboda a lokacin ka san nan zonfo wajen 'yan canji su ma hukumar EFCC ta zo ta mamaye su.
Kwana 2 ba su fita ba, ban san ko yau sun fito ba. To kaga ba za ka iya cewa tunda babu hada-hadarta cikin kasuwa ba za ka iya tabbatar da gaskiyan zance ba. Amma ni ina goyon bayan rufe wannan crypto da aka yi saboda ba shi da wani fa'ida nake gani. Kuma amma ni a wanda abin da nake gani, wannan tashiwan dala, Mallam Nasiru, ana magana a faɗi gaskiya, in dai gwamnati da gaskiya take. Ai manyan ma'aikatan gwamnati yawanci manya ma dai wanda suke da hannu a cikin gwamnati, su da suke da dala suke bayarwa a siyo ta da sauƙi a cikin CBN su zo su sai da ita ma 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa su ma, misali ba yanzu ka je ka sayi abu ne kai ma ka kasa ka sayar, amma zuwa ce wai su za ana sayarwa, ai an sai da abin yake faruwa. Kuma alal misali yanzu da nake gaya maka a taƙaice, yanzu dalan ma babu ita, babu dai dalan ma yanzu a ƙasa. Kowa yake ma akwai
Wato babu ita ma bare wani rufewar Wannan dandalin.
san me suke ci ba.
Wato babu ma dalar bare rufe dandalin a ga yanayin tasirinsa a zahiri kenan.
Kwarai kwa, ai to dubu dala ai tun sun riga sun yi latti. Ai dala bayan masu ɗiban dala sun ɗiba sun ɓoye, ai babu ita a kasuwa. Dama yan mutane ke fitowa da ita, tunda an sa wanda ake ba su su sayar, su ma su saya su sayar, an tare su. To masu kawo ai ba su kawo ba.
Jamilu Bala Muhammad, duba mana irin wannan batu na dala, kullum shi ake danganta da tashin farashin kayan masarufi a Najeriya. In kuma kayan sun tashi ba sa ƙara sauko ko da an ce dalar ta ɗan sauko.
To ni na gani wannan rufe wannan kafa ta Binance da gwamnati ta yi wai don dala ta sauka ko kuwa suna zargin su da wasu abubuwa, ina ga wannan ba shi ba ne. Ƙwararru akan sanin tattalin arziki da kuma sanin yadda za a farfado da kuɗin ƙasa sun yi bayanai da yawa, kuma suna nan suna ta bayanai. In ka kula, wannan bai kawo karyewar dala ba, ba kuma shine zai kawo ba, kuma ba shine zai rage ko zai bawa kuɗin Najeriya wani tasiri ko wani mahimmanci ba. Illa kawai idan da gaske gwamnatin tarayya take shine ta bibiyi abin da ƙwararru masana na tattalin arziki suka faɗa cewa idan ana so dala ta sauka, kuɗin Najeriya ya hau, ga kafofin da za a bi. Ɗaya daga ciki bana mantawa shine kai kayan masarufi, kayan Najeriya ƙasashen waje a ringa sayarwa ana karɓo dala. Wannan ɗaya ne daga ciki. Akwai kayayyaki na noma ko amfanin noma da wa'insu ma'adanai da wa'insu abubuwa da idan da Najeriya ko 'yan Najeriya an ba su dama da gwamnatin tarayya ta ba da dama ana kai irin wannan ƙasashe ana sai da su a farashin ƙasashen waje, musamman dalar, to lalle kam dala da ta cika, da kowa ya samu dala.
Yawwa, a Hayatu, bari mu je darasinmu na ƙarshe don kurewar lokaci kan wannan rahoto da hukumar zaɓe ta fitar mai shafi 52 da take cewa matsaloli ne na tutsun na'ura suka sa wannan dandali nasu na IReV bai tattara sakamakon shugaban ƙasa ya nuna a zahiri ba, duk da na'urorin tantancewa, wato by model ɗin nan da aka yi amfani da su, sun yi aiki. Nan take na ga jam'iyyar Labour ta yi watsi da wannan, dace wannan tamkar magani ne bayan mutuwa. Me za ka ce kan wannan?
To ai Mallam Nasiru, wannan duk zancen shirme ne ma gaba ɗaya. Ai shi shugaban hukumar zaɓe Mahmud ya riga ya yi bayani tun wata 4 kafin zaɓe, lokacin da ya nemi kuɗi na aikin zaɓe. Ya je majalisar dattawa an tambaye shi nawa kake buƙata, ya faɗa. Me za ka yi da kuɗi, ya faɗa. Ya ce sun shirya, ga abin da za su yi, ga abin da za su yi, kuma aka bashi duka abin da yake nema an bashi. Ka tuna ba lokacin na ba mu talaka Najeriya kuɗi ma hannun mu babu, ana cashless policy, amma duk an ba su abin da za a ba su. Bawan Allah ne ya ce ya shirya, ya shirya. A ƙarshe haka za ka yi zaɓe. In ka lura wajen tattara sakamakon zaɓe, ya zama na wakilin jam'iyyar adawa ta PDP ma fita ya fice a cikin wajen tattara sakamakon zaɓe saboda ai Dino Melaye.
Dino Melaye.
To an ka lura ai daga lokacin ma kowa 'yan Najeriya duk ai muna da hankali, kuma abin da muka zaɓa.
Su INEC kuma abin da suka yi daban, amma ni ba zan ce ba zaɓin 'yan Najeriya ba ne aka faɗa, amma dai abin da aka yi kamar yadda ya faɗi ba sinsa, su kuma jam'iyyun adawa suka ce su yanzu da ya fitar cewa su cewa suke ai an yarin gizo ne, an ƙara jam'iyya mai ci yanzu kuri'u, su kuma an daƙile musu ƙuri'arsu.
Wato mahayatu dama shi kamar jam'iyyar Labour ɗin ta ce ai abun bai shafi sakamakon majalisar wakilai da dattawa da aka yi a rana ɗaya ba, abun kawai ya shafi zaɓen iya na shugaban ƙasa ne kawai, shine ba ga sakamako a wannan na'ura ta IReV ba.
Eh to dama ai kuma an ka lura duk mu 'yan Najeriya ai kowa ma gaba ɗaya ma hankalinsa duk yana kan wannan na shugaban ƙasa ne. Yayin ka lura zaɓen ai da farko da aka yi duk mutane ai zaɓen ba wanda duk kowa ya sa hankalinsa a kai irin zaɓen shugaban ƙasa. To amma su da suka zo suka yi haka, kowa zai ɗauka cewa akwai abin da suka shirya.
Jamilu Bala Muhammad, duba mana wannan abin da hukumar zaɓe ta yi a daidai wannan lokaci bayan ma kotun koli dama ta yanke hukunci, wannan maganar ta mutu, akwai wani tasiri da zai yi ne kan lamuran zaɓe koya?
To wannan rahoto mai shafi 50 da hukumar zaɓe ta fitar a yanzu a wannan lokacin, a bayan an gama zaɓe, an gama shari'a, saboda haka dama dai ita hukumar zaɓe ma bata ma ta ƙara taso da wannan maganar ba, don fama ciwo ne. Kaman an taɓa wani ne ya gama kukansa ya shafe ya yi mai an zauna lafiya, sai kuma nan gaba sai kuma a ƙara taɓo shi. To da ma ba su taɓo shi ba, amma dai tunda hukuma ce wacce dole ne dama duk lokacin da aka irin wannan takan ba da cikakken bayanai a rubuce na abin da ya gudana na zaɓen da ya shige.
Ina ga iya waɗannan dama su ne darussan namu, kuma lokaci ya riga ya harare mu, sai wani karan in mun samu dama za mu sake dawa wannan zauren. A madadin sashen Hausa na Muryar Amurka a cikin wannan shiri na dandalin 'yan jarida, ni Nasiru Adamu El-Hikaya da na shirya kuma na gabatar ke cewa wassalamu alaikum.
A gaida Nasiru, kafin mu karkare shirin ga labaran duniya taƙaice.
To a taƙaice, jiya Asabar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ce ta ɗage takunkumin da aka gaba wa Nijar a daidai lokacin da take neman wani sabon salo na daƙile ficewar wasu ƙasashe uku da ke ƙarƙashin mulkin soja daga ficewa daga ƙungiyar ta siyasa tattalin arziki, matakin da ke barazana ga haɗin kan yankin. Jiya Asabar Majalisar Yaƙi ta Isra'ila ta amince don aika masu shiga tsakani zuwa Qatar don ci gaba da tattaunawa kan shirin tsagaita wuta da kuma dawo da wasu mutane kusan 130 da aka yi garkuwa da su a Gaza, in ji jami'ai da kafafen yaɗa labarai na cikin gida. Yau Lahadi rundunar sojan Ukraine ta ce Rasha ta yi asarar dakaru 409,820 a Ukraine a yaƙin da ta kwashe shekaru 2 tana yi kan Ukraine. Babban hafsan hafsoshin sojan ƙasar Ukraine ne ya wallafa asarar da Rasha ta yi a wani rahoto a shafinsa na Facebook. Manoman ƙasar Poland sun toshe babbar hanyar shiga Jamus a wata sabuwar zanga-zanga adawa da ƙa'idojin ƙungiyar EU da haraji a yau Lahadi. Manoma a faɗin Turai sun kwashe makonni suna zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da abin da suka ce ƙa'idojin muhalli waɗanda suka wuce kima.
To masu sauraro, da kuma haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima da dare za mu sake dawo da wani sabon shirin idan Allah ya yarda. Yanzu kan a madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labarai, sai kuma Fiona Wammayi da ta bada umarni da kuma injiniyan mu na yanzu Calvin Paula daga nan.